Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barka ku da sake kasancewa tare da mu. Kamar yadda kowane ɗan adam baya tsallake ƙaddararsa, haka zalika dukkanin idan matsala ta taso, to ko ina kakan ganin ta ta tunkara. Kamar yanzu yanda matsala ta tunkaro cikin masana'antar Kannywood tsindin gadan-gadan, wanda yanzu haka mutane da jama'ar gari da kuma su kansu 'yan masana'antar Kannywood ɗin matsalar ta yi katutu a gindinsu, wanda mutane da dama suke ganin cewa idan matsala ta taso musu, to fim za su kalla wajen ganin cewa wannan matsalar tasu sun ji ta fara yin ƙasa-ƙasa, duba da cewa fim yakan ɗauke ma hankali akan wasu abubuwan da suke damun ka na rayuwa. Sai wannan karan kuma aka samu cima baya ta wajen ɓangaren fitowar fina-finan kamar yadda aka saba. Akwai series series da yawa yanzu haka waɗanda sun daƙile kuma ba sa ci gaba da fitowa. To menene dalili ko menene makasudi? Makasudin rahin kuɗi a hannun mutane ne, wanda yanzu haka su ma 'yan fim ɗin sun ji sun gani, sun haƙura da duk abin da yake faruwa, sun haƙura da fito da fina-finan nasu, wanda a yanzu haka su ma sun kasance ba ma sa fitowa wajen yanayin aikin nasu sosai, duba da yanayin rahin cash. To wannan dai saƙo ne daga 'yan fim, amma dai kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan da kuma jin ina aka dosa, ina za a shawo kan wannan matsala, sai ku fara biyo mu da subscribe da ƙararrawa. Babu shakka 'yan fim sun fito sun kawo kokensu ƙwarai da gaske wajen al'ummar duniya ga baki ɗaya da kuma neman afuwarku a dangane da waɗanda ake haska masu fim na yau da kullum, waɗanda kuma sun saba ganin waɗannan fina-finai ɗin, kamar yadda aka yi masa alkawari na cewa yanzu idan dai har yau ne ranar Laraba, yau za a saki fim, to babu shakka ba a tsallakewa. Sai dai kuma a wannan lokaci aka hango hakan ba hakan ba, wanda ake ta sa ran a riƙa ganin waɗansu fina-finan suna fitowa a lokacin da aka sa sun. To amma babu shakka sai kaga kuma lokacin ya zo kuma an haƙura da ganin su, wanda kuma mutane sukan sare za su ga fina-finan, amma sai dai ka ji shiru. Ba komai ne ya sa ba, irin yanayin yadda abun yake wakana ne a yanzu haka. An saba fitowa shiftin ɗin fim a ɗauko kuɗi a ba mutum a hannunsa ya je ya ci abinci ko kuma wani abu makamancin haka. To amma yanzu idan an fita, babu yadda za a baka kuɗi ka je ka ci abinci, duba da idan an ce an ma transfer ne, to ba kowane mai abinci ne yake karɓar kuɗin transfer ɗin ba, da kuma sauran abubuwa na yau da kullum waɗanda ba kowa ne ma yake da akawun waɗanda suke harkar fim ɗin ba. Wani ma bai saba da akawun ɗin ba, don haka ba zai iya buɗe shi ya kasance ya zama abin da zai riƙa transaction da shi ba. Irin waɗannan matsatsalu da suka taso suka tunkaro su ne nan abubuwan da suka daƙile ganin cewa an ci gaba da harkar fina-finan. Amma duk da haka waɗansu masu ƙarfi waɗanda suka daɗe suna yin series series ɗin, yanzu ne lokacin ɗauko su wajen ganin cewa suna ɗora wa mutane a channel ɗinsu suna ci gaba da kalla, wajen ganin cewa an riga an saba da al'amarin, kuma dama already sun riga sun yi sun tanaza sun ajiye, wanda dama suna gudun irin wannan lokaci da zai zo. To amma babu shakka yanzu fa an samu ƙarancin wajen ganin cewa an fita aikin, an je an aikin fim ɗin, wanda su kansu suna cikin tsaka mai wuya. Ba kuma su kaɗai ba, dama al'ummar gari ma ga baki ɗaya yanzu ana cikin irin wani hali na sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dama dai mun kawo muku labarin ne kamar yadda suka umarci mu sanar da ku a dangane da abin da yake faruwa, wajen ganin cewa mutane da dama suna ta kawo kokensu akan cewa an tsayar da fina-finai da dama a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda kuma ba kowa ne ya san makasudi da dalili ba. Wani kawai yakan ɗora wa ɗan adam laifi bacin kuma bai binkicen abin da ya faru da kamaimai ba. Duk da mutum ya san matsalar da take faruwa a halin yanzu, amma kuma ba lalle ba ne ya yanke hukunci da abin da yake faruwa din, sai dai ya yanke hukunci da abin da yake cikin zuciyarsa. Wannan tana kasancewa, shi yasa su ma yanzu 'yan masana'antar ta Kano suke ganin cewa kafin hakan ta fara faruwa, gwara sun fito sun sanar da ku asalin abin da yake faruwa, waɗanda kuma fim ɗin nan shi yake ɗauke hankali. Daidai da wannan lokaci fim ya fi daɗin kallo wajen ganin cewa kowa damuwa ta yi mai katutu. In ka kalli fim ɗin zai rage ma wani takaicin a cikin zuciyarka. Ga wannan kenan, ku ci gaba da danna mana subscribers gami da ƙararrawar sanarwa wajen ganin cewa mun ida muku duk wani saƙo da kuma duk waɗansu tambayoyi da kuke da su a cikin zuciyarku, mun kawo muku amsarsu da mafita. AMD TV Hausa.